Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana harkokin tattalin arziki, tsaro da makamantansu, da muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe da na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin zauren namu za mu yi duba ne akan jam'iyyar APC da kuma hada-hadar a tikitin tsaida 'yan takara, kama daga ƙananan hukumomi ko kuma mu ce majalisun a wato jihohi da kuma gwamnoni, 'yan majalisun tarayya har ma da shugaban ƙasa. Akwai rigingimun siyasa dai kala daban-daban, musamman na yadda ADC ke kai kawo tsakaninta da hukumar zaɓe, inda ake ganin ma tana zargin jam'iyya mai ci na APC da kitsa mata duka waɗannan rigingimu da take fuskanta. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci matasan 'yan siyasa daga wato jam'iyyu daban-daban domin mu dubi wannan maudu'i. Baƙonmu na farko daga can ƙarshe, wato akwai Comrade Awal Gombe, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma na tabbata ɗan adawa ne, duk da ban tantance jam'iyyarsa ko PDP yake ko ADC yake dai a halin yanzu, amma watakila kwa ji daga bakinsa. Comrade Awal Gombe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah, Thank you.
To madalla, ba a san cewa fa wace jam'iyya kake ba. Wataƙila in mun fara tattaunawa masu kallo za su fahimci inda ka sa gaba.
Lallai.
To sai kuma bakonmu na biyu, wato matashin ɗan siyasa ne shi, amma na jam'iyya mai ci ne na APC, wanda kuma yake da zama a nan birnin tarayya Abuja, amma shi ma ɗan asalin jihar Gombe ne, wato Ibrahim Muhammad Ladan. To a Ladan, barka da shigowa cikin To madalla, Alhamdulillah.
Barka dai, Malam Umar. Ya gajiya, ya ƙoƙari? Masha
To a bari kai tsaye mu tafi cikin maudu'in. Awal Gombe, bari in fara da kai. Yau watakila mutane za su ce tuwo na mai na muka yi, daga shi mai gabatarwa har su bakin duka 'yan jihar Gombe. To bari mu kalli matsalar wato mataki na ƙasa. A kwana-kwanan nan jam'iyyar APC ta kammala tarukanta na shugabanni na ƙananan hukumomi, jihohi, shiyoyi har na tarayya. Wasu na ganin cewa ba a taɓa tsara convention, wato babban taron jam'iyya irin wannan da APC ta yi ba a nan dandalin Eagle Square da ke nan Abuja. Amma na tabbata 'yan adawa da dama sun soki wannan tsari, amma ba a yi tunanin ma za su kammala taron lafiya har su zaɓi waɗannan shugabanni har su wanye lafiya ba, kuma sun samu wannan nasara. Kai ya ka kalli tarukan?
Masu sauraro, assalamu alaikum. To, Kamar yadda ka faɗa ko in ce ka gabatar, mu muna tsagin adawa.
Wa alaikum salam.
To, tsagin adawa ba kuma wani abu ba ne illa iyaka kullum mukan yi dubi ne ta yadda misali talaka zai amfana, yadda muka gwamnati ta gaza, za mu fito mu yi magana domin ganin an samu sauƙi. To, kamar yadda ka yi maganin convention, to lalle APC ta tsara convention, an yi convention. Kuma kamar yadda ka faɗa, ya zo wani abu ne da ya bada mamaki ko kuma wani gangamin taro ne da aka yi kusan ba a taɓa yi wani abu mai kamancin wannan ba.
Hatta dandalin tsakar filin duk an shimfiɗe shi da dadduma.
To, ai ka san gwamnatin na masu gwamnati ne, Hausa cikin Hausa.
Ba jam'iyyar adawa ba.
Ba jam'iyyar adawa ba ne. Kuma in kai dubi da yadda gwamnoni suka yi ta tururuwa, suka yi ta komawa jam'iyyar, to jam'iyya To, da ɗaya.
Gwamna 30 da
To jam'iyya ne da take cike da jigajigai kuma take takama da kuɗi. Tunda wanda takama da kuɗi, kuɗin ake bi ai a zo a shiga jam'iyyar. Misali, kamar kirawo su ake ko jawo su ake yi.
Tunda a zahirin gaskiya, duk da ba wani abu ba ne da ka gani a zahiri. To amma Zargi shine ai na gyara magana na cewa wani abu ne da bai zama zahiri ba, amma dai dole akwai walakin goro a miya.
Yawa, zan ce zargi ne kawai.
In ba haka ba, menene dalili a ce ku yi ta tururuwa kuna komawa fati ɗaya?
Dalilin ɗaya ne, watakila saboda rigingimun da jam'iyyun suke fama da shi. Ka iya tsayawa a jam'iyyar PDP kuma ka ci zaɓen ka rasa ma wani ɓangare kake. Ai dalilan a fili suke.
To ai rigingimu, Malam Umar, Babu inda ba jam'iyyar da ba ta da matsala.
Jam'iyyar Labour ma tana da matsala. NNPP Yawa, eh.
Kawai kai dai ita jam'iyyar APC akwai wani siddabaru ko kuma wani abu da take amfani da shi take so Take jawo.
Wani kuran ƙarfe da take jawo.
In ba haka ba, to menene dalili a ce kowa da ya tashi sai ya gudu ya tafi APC, kowa da ya tashi sai ya gudu ya tafi APC?
Waɗannan
Kuma na ji kana cewa wai an wanye lafiya. To a tsari dai na su, wato su kansu shugabanni din da tsarin da aka yi da mukaman da aka raba, lallai an wanye lafiya ba tare da wani korafi ba.
Yawwa, to ai shine,
Kawai dai korafin da za mu iya gani mu da yake yan adawa ne, duk kankantan abin adawa mu ba ma raina shi.
Yawa, to me ya faru?
An je an ɗibo mutane, an kawo su, an hana su wurin kwana, an hana su kuɗin abinci. To kaga wannan jam'iyyar To ai an ta yin da barkonon tsohuwa, mutane suna wahala, suna ta kuka, wasu na gudu.
An yi ta yin barkonon tsohuwa kuma
Sun zo su domin a zaɓi shugabanni, sun zo su domin su ga iyayen gidansu, su jaddada muradunsu. To amma kuma an buɗe su da hayaki, an buɗe su da
Amma waɗanda aka ce an hana su ko ba su samu wajen kwana ba fa, ba gayyatar su aka yi ba, a yadda na ji wasu jigajigan jam'iyyar na.
To amma dai Malam Umar, gayyatan su aka yi ko ba gayyatan su aka yi ba dai, zai yi wahala misali mutum ya taso, mutumin da yake Borno misali, ya taso daga Borno, kuɗin mota zai biya, ko kuma in ma ba shi biya ba Ko daga Sokoto.
Ko daga Sokoto.
Kaga dai wani tasowa dai kuɗin sai kashe, sannan kuma ɗan adam ne, sannan kuma kowa ya gan shi masoyi ne ya zo. To ya kamata a mutunta su, a girmama su. Akalla shi wanda yake wakiltan su a mazaɓarsu, tunda yawanci haka ake mun sani, shi ne zai fitar da mota, shi ne zai ba su kuɗin abinci. Haka ake misali in ɗan majalisar tarayya ne, in sanata ne, in gwamna ne, haka ake yi. Da za a ware mota ne su ɗibo su su taho domin
Haka ne, bari na je ga shi Ibrahim Ladan. A Ibrahim Ladan, ka ji maganar da shi ambasada ko Comrade Awal Gombe ya faɗa.
To, salamu alaikum masu kallo.
Kai a matsayinka na ɗan jam'iyya na ta APC, kaji duk da ya bayyana dama ɗan adawa ne shi, ya ce taron ya samu cikas.
To, salamu alaikum Malam Umar. Kamar yadda ya ce shi ɗan adawa ne a maganganunsa. Kaga yanzu magana ta farko a maganganun da ya yi, baya tunanin cewa duk wanda ya gan shi a wajen yana kwance an ba shi kuɗin mota da komai da kuɗin abin da zai zo ya kama wajen kwana.
Shi ya zaɓi ya zo ya kwanta a kan titi.
Ya zaɓi ya zo ya zauna a kan titi Saboda kawai
Ya wulaƙanta kansa. Ya ɓata sunan jam'iyya ko me?
Saboda ba ɓata sunan jam'iyya ba, ya zaɓi haka ne saboda Saboda riƙe kuɗin, wani yana buƙatar kuɗin ne, gara ya zauna kuɗin za su masa amfani ta wani waje.
Saboda ya riƙe kuɗin.
Gani yake abin da za a yi sha'awa 24 an gama. So in ya je kama ɗakin 30,000, 40,000, asara ne a wajensa.
Har 100,000 da wani abu ma kuɗin ɗaki.
To Muƙaddara kamar yadda yake magana, wakilai su suke ba da mota, suke ba da kuɗin abinci, in aka dawo kuma za a sallama. Wannan haka ne, gaskiya ne, wakilai su suke bayarwa. Duk wanda kaga ya ce wakilinsa bai basa ba, so gaskiya
To rijiya ce ta bayar dai guga ta
ga ya hana. Haka ne. So akwai ɓata gari a cikin irin.
To amma wani alfahari kake da yadda taron ya kammala?
Ina alfahari da an yi taro lafiya, an wanye lafiya.
lafiya
Kuma maganan barkonon tsohuwa, wasu ne ɓata gari da muke tunani ko hayar su aka ɗauko, ko kuma sun zo suka tada hatsaniya, ko kuma irin mutane ne wadda suke zuwa su kwaci wayan mutane da sauransu, suka zo saboda su ɓata taro.
Suka tada hatsaniya.
So aka kore su da wannan. Ai duk wanda yake wajen, ba ko ina bane aka watsa wannan abu, an watsa ne iya inda matsalar take.
Amma wasu na ganin cewa, Ibrahim, a kamar buguzum buguzum aka yi, watakila rigimar tana can gaba, daidai lokacin da za a fara maganar tsaye da 'yan takara, kila za a fahimci lalle kuma a cikin jam'iyyar ku ta APC akwai baraka.
Eh to, ai kamar yadda ka ce a wannan in tana gaba, Duk abin da yake gaba ka ba mu san shi ba sai Allah.
Sai lokacin ya zo.
Sai lokaci ya zo. Mu dai abin da muka sani yanzu ana cikin zama lafiya, kuma ana abin da ya kamata, ana shirye-shirye yadda ya kamata, kuma za mu yi zaɓe lafiya insha Allah, kuma za mu ci zaɓe da yardar Allah.
To Allah ya tabbatar. Comrade Awal Gombe, bari mu duba wannan rigima na jam'iyyar ADC wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ma da sauran jam'iyyun adawa ɗin, wanda mun ga yanda rigingimu suka yi yawa a jam'iyyar Labour wanda ya tilasta wa Peter Obi ficewa daga jam'iyyar. Mun ga yadda shi ma madugun Kwankwasiya na Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya fice daga jam'iyyarsa ta NNPP. Mun ga yadda su Malam El-Rufai suka fice daga SDP, wanda duka ana ganin akwai rigingimu. Ga PDP nan da ita ma yanzu tana fama. Jam'iyyar da ake ganin ita ce ta rage, wato tudun mun tsira, ita ma yanzu a hukumar zaɓe ta goge sunan David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da sakatare. Ya kake kallon dimokuraɗiyya? Kai ma kana zargin jam'iyya mai ci ta APC ne da kitsa irin waɗannan matsaloli, ko ko dai dama sun shiga cikin jam'iyyar da kurakurai ne?
To, Malam Umar, idan ka yi dubi misali ga yadda yana wannan gwamnati mai ci ɗin take ta, ba zan ce kama karya ba, kuma ka iya cewa kama karya ɗin. Ma'ana yadda take ta dafifi da kame, kusan kame ne.
Kamar ya?
Ma'ana misali duk abin da ya zama ba tilas ake mutane su zo jam'iyyar APC ba, ba kamo su ake ba. Amma wato wani majanyi ake sawa, akwai wani abun da ake yi wa akuya in za a kama ta, sai a tura mata dusa haka ko ciyawa, in ta biyo sai a tafi. Kusan haka ake wa mutane. So idan kai dubi da wannan, dan jam'iyyar APC ta yi mun gani tun da gashi nan jam'iyyar APC a zahiri, misali in ka duba yadda wani ya shiga ya ɓata jam'iyyar APC, afwan, ya ɓata jam'iyyar PDP.
Misali, to na ɗauka ko ɗan Gombe ɗin nan kake magana.
A'a, ina maganar PDP ne kafin na zo maganar ADC.
ADC to.
Ina maganar PDP ne, ma'ana ita gwamnati mai ci akwai wasu dabarbaru take amfani da su domin ta shiga ta ɓata. Sai zamanto gashi gaje jam'iyya nan, amma fitintunu sun yawa, fitintunu ma har su gagara. In baka manta ba, har me shi tsohon shugaba, mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, ake tambayansa me yasa ba za su iya zama su gyara jam'iyyar PDP ba. Ya ce wato rigingimun sun yi yawa da ma in an zauna ma ba a iya samun daidaito. Shi yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ya fice a jam'iyyar. To in irin ɗan gogaggen ɗan siyasa irin Atiku, tsohon ɗan siyasa, zai iya faɗan wannan maganar, to wace fati ce kake ganin za ta iya surviving? So APC tana taka rawar gani, tunda mun gani a PDP, wato takura da wato shiga a dama a ɓata ya sa mutane da yawa suka fice, suka fitan abun nan, fitan bullet a jam'iyyar PDP. To wannan jam'iyyar ADC din ma kila ma iya cewa, duk da bai fito zahiri ba, abu ne da ba za ka iya faɗa ba, abu ne da ka gan shi ba misali, amma akwai zargi.
Zargin cewa APC
Zargin cewa akwai hannun APC a cikin wannan dambarwar. In ba haka ba, ta ina mutum ɗaya zai tsaya ya dage ya ce shi ya ƙi, shi bai yi murabus ba? Bi ma'ana ya hana ruwa gudu. Kusan shi ya hana ruwa gudu.
Shi kaɗai ne?
Shi kaɗai hana ruwa gudu, shi kaɗai fa. Ka duba jigajigan da aka tara, wane na nan, wane na nan, wane na nan, amma kai kaɗai ka kafe. Anya, Malam Umar, babu wani bita da kulli?
Ya nuna cewa shi bai yi murabus ba, kuma ba a tuntuɓe shi ba, aka shigo da sojojin haya suka zo suka ƙwace mulki a hannunsu. Amma zan dawo gare ka akan wannan, Ibrahim Muhammad Ladan.
Malam Umar.
Kaji yadda ba ma shi Awal Gombe kaɗai ba, 'yan adawa da dama sun yi zargin cewa jam'iyyar ku ta APC ce ke rura wutan waɗannan fitintunu, lalata jam'iyyun adawa, har ya kawo ga ita kanta jam'iyyar ADC da yanzu ita ma tana kila wakala, duk da lokaci ya kusan kurewa, ana ganin kamar zai wahala ma iya magance wannan matsala. Ya kake kallon wannan zargi?
Mu jam'iyyar mu ta APC ba ta da wata matsala.
A ba jam'iyyar APC nake magana ba, zargin da ake mata cewa ita ke da hannu wajen lalata
jam'iyyar. Zargi kan ai dole ne za a yi zarginta, saboda ita ne take da gwamnati. So duk wani ɗan adawa kuma neman abin suka yake. Sannan duk wanda ya fita a jam'iyyar APC ya koma ADC, wannan ra'ayinsa ne.
Wanda ya fita daga, ana fita daga APC a koma ADC ne? Ni dai ban ga wanda ya yi ba. Sai dai a fita daga wasu jam'iyyun
Wanda ya fita daga APC ya koma ADC ra'ayinsa ne. Maybe wani ya ga ubangidansa ya fita, zai ga kuma wannan mai gidana da yake ciki ya fita, kuma sai da shi zan ci zaɓe, shi ma zai iya fita. Kuma duk fice wanda suka fitan nan duka ba za su hana mu cin zaɓe ba, insha Allah.
Eh, amma ana maganar cewa wannan sanya kotu ta ba da wani hukunci ko hukumar zaɓe ta cire sunan David Mark.
Waye tabbatar da haka?
Yau ana ganin wato kamar ma shugaba Tinubu ne kai
Wannan ai abu ne nasu na yan ADC. Mu abin da ya shafe mu na APC, mu shi muka sani. Mu dai mun san cewa ba ruwanmu da maganan ADC. Su ADC a yanzu abin da rikicin da take tattare da su kaɗai ta ishe su.
Eh, wato wannan ɗan Gombe ɗin kai ma kana ganin yana da gaskiya?
Nafi'u Bala.
Nafi'u Bala.
So amma kuma ba zan ce yana da gaskiya ba, saboda sakamako akwai leta da ya rubuta, sannan akwai taro da suka yi lokacin da aka ba ma David Mark.
Eh, shi ma yana
yana wajen. So duk wannan ya kai ya ba da evidence na cewa Da saninsa aka yi.
Da saninsa.
To amma duk wannan abu ne nasu na can, mu ai
Ko wannan bata shafe ku ba.
Bata shafe mu ba. Bata shafe abin da ya shafe mu.
Ko su daidaita ko kada su daidaita, wannan duk damuwar su ce.
Wannan damuwar su ce, kuma su da kotu ne ba da mu ba.
To amma a yanzu da wasu suke ganin kamar idan har hukumar zaɓe ba ta yi gaggawan mai da sunan David Mark ba, kamar ƙasar za ta iya rikicewa, a fara wato shiga wani hali ma na rashin
Ba wani abin da za a shiga in Allah yadda.
Ba abin da za a shiga.
Insha Allah ba abin da za a shiga. Wato shugaba Tinubu da kake ganin shi gogegge ne a siyasa, kuma mutum ne mai hangen nesa. Duk abin da ake tunani, duk mutumin da za a ce an kai matakin primaries da shi har ya ci, aka zo general election ya ci, har ya shekara 4 a mulki, ya kamata duk bai ma taɓa tsayawa ba.
Kuma bai ma taɓa tsayawa takara a baya.
Ya kamata duk wani abu da ake ta jita jita ko wani abu, wannan magana ce na ɗan adawa kawai. Yawwa, magana ne na ɗan adawa kawai. So mu duk bai dame mu ba, mu dai fatan mu Allah ya kai mu rai da lafiya.
To, Allahumma amin. Awal Gombe, bari in sake dawowa gare ka. Kusan idan muka ɗauki gwamnoninmu na yankin arewa maso gabas gaba ɗayansu duk sun gama wa'adinsu, in ka ɗauke gwamnan Taraba shi kaɗai, duk saura biyar ɗin nan sun gama wa'adinsu na biyu, za su taho a wato ko za su maye gurbinsu da magadansu. Su kuma wasu da yawa ma an san kawai ma gwamna da ya gama kawai kamar majalisar dattawa yake tafiya.
Ya zama kamar wani automatic.
An ce kamar wani ritaya, wajen ritayar su ne a nan wajen. An ce an fara samun baraka, musamman ma tsakanin manyan jigogi. Idan muka ɗauki jihar Borno, wacce ita ce babba, kasancewar ta samar da ko ita take ta ba da mataimakin shugaban ƙasa, an fara ganin takun saka tsakaninsa da gwamnan jihar, wato Umara Zulum. Sa'annan a jihar Gombe ma akwai rigima fa tsakanin Danjuma Goje wato da kuma shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, da ma yanzu shi Sanata Sa'idu Alkali wanda ya ajiye ya yi murabus daga minista na sufuri da sauransu, wanda duk ana ta dambarwa ga su Isa Ali Pantami. Da wannan ina maganar jihar Gombe da jihohin wato Taraba ga da jihar Borno, ga jihar Adamawa ma ana ganin kamar tsakanin Malam Nuhu Ribadu da Fintiri yanzu da ya shigo jam'iyyar akwai takun saƙa. Ya kake kallon waɗannan hadarin rigingimu da ake ganin da wuya a wanye lafiya?
To, wato Malam Umar, ka san harka ita gwamnati, ko in ce shi gwamna, musamman gwamna a irin tsari ta Najeriya. Kowa idan ya yi gwamnati, tunda kuma kusan ya zama wani abu kaman ya zama automatic ne, idan mutum ya shiga ofis kusan sai ya shekara 8. To idan ya yi wannan shekara 8 ɗin kuma
Amma akwai wanda ba sa kai.
Eh, akwai wanda su ne kalilan, su ne kaɗan, Malam Umar. Kuma kowa yana son ya samu wanda zai gaje shi ne saboda ya rufe abubuwan da ya yi, ma'ana ya rufa masa asiri.
Eh, haka ne.
So irin wa'annan dambarwan ya sa gwamnoni ake iya samun wasu matsaloli sosai, ko kuma abin da yake kawo matsala tsakanin wanda yake kai da wanda ya bashi shine Ni na baka takara ko kuma na sa an zaɓe ka dalilin wasu dalilai. Misali, yanzu idan ka ɗauki Gombe ɗin da kake magana a case study, Danjuma Goje da gwamnan yanzu da yake kai, Danjuma Goje shi ya taka rawar gani lokacin zuwan Inuwa.
Haka ne.
Shi ya taka rawar gani. Haka zalika kuma daga baya, daga bisani kuma aka zo aka samu wasu 'yan matsaloli har ta kai ga ana kumfan baki. To me ya jawo irin wannan? Irin abin da muke iya gani a zahiri da ya faru a Kano da Abba da Kwankwaso ke.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka fahimta? So wa'annan dambarwan su ne suke faruwa a waton jihohi, ko kuma in ce a tsarin siyasa irin tamu. Yanzu idan ka ɗauki shi gwamnan Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya da shi Sanata Danjuma Goje, yanzu ai kaga abin ta yi tsami, har ma ana nan ana ta yawo da maganganu cewa shi wannan shi Sanata Danjuma Goje ka iya ficewa
daga zuwa jam'iyyar ADC, ƙwarai.
To wato akwai, kasan siyasa, wato akwai wasu munaƙisosi da wasu yaƙin zagon ƙasa a harkar
An ce da farko jam'iyyar APC ta yi wa 'yan majalisar tarayya dukansu na dattawa da na wakilai alkawarin automatic ticket, wato tazarce. Amma yanzu kuma sai ta fidda wani sanarwa cewa kowa ya ta kansa.
Nazari ta yi. Ta yi nazari ne saboda za a iya samun matsala, saboda za a iya rufe ƙofa da ɓarawo.
Ko a yi kitso da kwarkwata.
Ko a yi kitso da kwarkwata. To kaga za a iya samun matsala, gagarumin matsala irin wannan. Sannan kuma yanzu still muna ka ƙara duba case ɗin shi Danjuma Goje da shi Inuwa.
Inuwa, gwamna.
Ai mutanen yankin da ba suka zo suka kawo
Su suka kawo buƙata a yi musu, amma ana ganin shi ya shirya wannan.
Shine abin da nake so na faɗa kenan. To ai misali zaka wannan wani yaƙi ce ta sunkuru. So kowane state a cikin waɗannan state ɗin da muke da su suna da wannan matsalolin. Ko ba komai ba ne, mulki ne da kowa iya duba fitarsa.
Kowa maslaharsa yake duba, ba al'umma ba.
Ba maganar al'umma ake ba.
Ba magana.
Ai, yanzu dukkan gwamnonin da ka lissafa ɗin, wanda yake so ya kawo ya gaje shi, ai maslaharsa yake duba. Kowa yana son ya kawo wanda zai rufe masa abin da ya yi ne. Misali, na yi ayyuka, na yi sata, to bari in kawo wanda ko da fa abu ya taso zai rufa min asiri. Idan ka yi dubi da abin da ya faru a Kogi, Yahaya Bello da Ododo, kaga abin da ya faru. Ododo ya yi tsayin daka, ya ce ba za a kawo da gidansa ba, har zuwa ya ɗauke shi ya
Bari mu je ga Ibrahim Ladan. A maganar jihar Gombe, ban sani ba ko za ka yi magana akan jihar Borno, amma a jihar Gombe, duk da mun ga yadda al'ummar jihar, al'ummar yankin Yamaltu Deba ne suka kawo korafi cewa ya kamata takara ta koma hannunsu tunda ta shekara 16 a Akko, lokacin da Danjuma Goje ya kammala gwamna yake tun a 2011 yake wakiltar Akko, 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 Yamaltu Deba an jingine su a gefe. Wannan rigima baka ganin kamar za ta iya shafar dukansu su biyu?
To, wannan abu ne wadda dukansu biyu da kake magana su suke zaɓe. Daga na fidda gwani har na general election. Ko ba gaskiya ba? So su suka san abin da ya fi musu. So kuma maganan su ce wai a'a, suna neman wani wannan, me yake da suna, wani canji a yanzu. Wannan abu ne wadda su suka duba suka ga abin da ya fi musu, kuma suka tabbatar da abin da zai amfane su mutanen Yamaltu.
su mutanen Yamaltu
Sannan kuma abu dai yanzu ya kamata a ce mu 'yan jam'iyyar APC, mu duk abin da gwamna ya yi
kawai abi.
Mun bi. Zan maka misali da Gombe ta Arewa.
Musamman ma a ka'ida da tsarin ita jam'iyyar APC cewa gwamna shine shugaban, shine jagora.
Shine jagora. Bari maka misali da Gombe ta Arewa. Akwai wani matashi jajirtacce.
Eh, kafin mu je ga wannan, mu karkare wannan batu na wasu na ka yarda cewa shi gwamna Inuwa ya shi ya kitsa cewa Yamaltu Deba su zo su nemi wannan?
Babu.
Ko kuwa domin ana ganin in har adalci ake so a yi, dan kawai Akko tana Rike da wannan kujera shekara 16. Ai Gombe North ma, Gombe ta Arewa ma tana riƙe da kujerar gwamna tun wato Dankwambo ya shekara 8, yanzu shi ma ya shekara su nan ma yanzu kujerar ta shekara 16. Me yasa ba za a yi tunanin mai da ita Gombe ta Tsakiya ko kuma Gombe ta Kudu ba?
Shine kamar yadda na gaya ma, na ce wannan ai su suka san dacewarsu, saboda ni ba ɗan yankin ba ne. Ba ni da hurumi a wannan.
A Gombe ta Tsakiya.
Ba ni da shi.
Ya, amma kana da say a cikin siyasar jihar Gombe.
Shine na ce maka siyasa.
Duk abin da gwamna ya dama.
Mu duk abin da gwamna ya dama shine. Mu gwamna in ya ce mu yi gabar, mun yi. In ya ce mana wannan ja ne, kuma mun ga fari ne, to jan ne. Mu duk abin da gwamna ya yi shine.
Kawai shikenan.
Shine.
To za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli wasu ansu bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu. Kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matasan 'yan siyasa, wato Comrade Awal Gombe na jam'iyyar adawa da kuma Ibrahim Muhammad Ladan na jam'iyyar APC, inda muke duba jam'iyyar APC ɗin da kuma tsaida 'yan takara a daidai lokacin da muke fuskantar zaɓukan 2027 wanda ke cike da ƙalubale ƙwarai da gaske. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan jam'iyyar APC da kuma matakan tsaida 'yan takara a guraben wato matakai na takara daban-daban, kama daga majalisun jihohi da na tarayya, zaɓukan gwamna har ma da shugaban ƙasa a dai ita wannan jam'iyya ta APC. Domin tattaunawa ko akan wannan, muna tattaunawa ne da matasa, wato Comrade Awal Gombe na jam'iyyar adawa da kuma Ibrahim Muhammad Ladan na jam'iyyar APC. To malamai, barkamu da dawowa.
Barka da.
Yauwa, bari in fara da kai har ila yau, Ambassador Awal. Wato ana ganin cewa akwai ƙalubale ba ma a ita jam'iyyar APC kaɗai ba, akwai ƙalubale a dukkanin jam'iyyu wajen ƙoƙarin tsaida ɗan takara. Za mu iya cewa ma a wannan gaba APC ba ta da matsala wajen tsaida shugaban ƙasa, amma akwai kallo a sauran jam'iyyu, musamman ma mu cire wannan rigima ta ADC, mu ce ma an kawo ta, an bar su da jam'iyyar. Kana jin tsakanin Atiku da Obi da Kwankwaso ba za a yi abin da ya faru tsakanin Wike da shi Atiku ɗin ba a jam'iyyar da ya fito? Wato wajen tsaida ɗan takarar ma jam'iyyar za ta iya watsewa, ba ma sai an yi zargin ma APC ce ke ɗaukan nauyin wani ba.
Da gaske ne akwai dambarwa sosai a jam'iyyar ADC wajen tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa. To, amma dai akwai abubuwa da yawa waɗanda su idan za su yi wa kansu karatun ta nutsu, su shugabannin ADC ɗin, akwai waɗanda ya kamata su fitar domin ganin sun kai gaci. Saboda Tinubu, President Bola Ahmed Tinubu ba fa kanwar lasa ba ne. Ko kana adawa ko kana APC ko ma a wace party kake, a zahiri ka san ba kanwar lasa ba ne. Duba da yadda yake taku, yadda yake tattaro mutanen na kwashi fa da gaske ke. So idan 'yan jam'iyyar ADC suka zauna suka ci gaba da rigingimu na cikin gida wajen cire ɗan takara, to wallahi tallahi za a bar baya ba zani. Saboda haka Saboda haka ya kamata su zauna su nitsu, su fitar da kwakwaran ɗan takara da mataimakinsa. Misali, su zaɓi gogaggen ɗan takara wanda ya yi jiya ya yi yau. Tunda kusan
Ba gogaggun ne yanzu, misali in muka ce Atiku tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, haka shi ma Kwankwaso, haka Obi, ga sunan dai su Aregbesola, su Amaechi, ga sunan suna nan.
Gaskiya duk gogaggu ne, to amma fa ba kowa ne zai iya kai gaci ba. Da gaske ne duk ai akwai waɗanda, misali, akwai wanda in ka ce mai ya mulki ƙasa, misali ya yi takarar shugaban ƙasa, ba zai iya ba. Misali, ka ɗau Kwankwaso, ai ya gwada takara, state nawa ya kawo? Misali na bayar. Sannan a ciki Obi ma ai yayi, shi ma state nawa ya kawo? Misali, Atiku yayi, state nawa ya kawo? Misali nake yi. A cikinsu waye ne yake da national structure da zai iya kawo wannan kujerar? Ba fa ana maganar zaɓen fidda gwani ba ne, magana ne ya tunkari APC da duk wannan tarin gwamnoni da tarin jama'ar APC, saboda sun yi demonstration mun gani a Eagle Square. So idan ADC ba su zauna sun fitar da kwakwaran ɗan takara da mataimaki mai kyau ba, akwai kura.
Ibrahim Ladan, kaji yadda Awal Gombe ke maganar, domin matsalar da ake fuskanta shine ko da babu zargin da suke na APC ne kuke shiga kuna lalata musu jam'iyyar ADC, in aka ƙyale su da takara, kana ga za su iya tsaida mutumin ma da zai buga da shi Tinubu kuma sauran su goyi bayansa?
Gaskiya har yanzu ban gan shi ba. Sakamakon in ka duba, Obi ya yi takara, Kwankwaso ya yi takara,
Atiku.
Atiku ya yi takara. Ka bar su Malami, su El Rufa'i, su waye, dukansu sun zo sun taru wa mutum ɗaya. Eh? Ai suna APC lokacin da ya ci primaries har ya zama shugaban ƙasa.
A to ai su suka goyi bayan shi.
Su suka goyi bayansa. Ta yaya suka goyi bayansa?
A'a, kamar Malam Nasiru Rufa'i da ka yi magana, yana cikin wanda suka goyi
Yana ciki, mun sani. Amma shi ai a lokacin yana son takara. In baya son takara ma, yana son mataimaki. Rashin wannan abin da yake buƙata ne.
Ba shi da zaɓi illa.
Ba shi da zaɓi ya sa ya bi. Yanzu kuma adawa ya fito ya yi, kuma adawa ta fi ƙarfinsa. Da ba gwamnati ma bai iya adawa ba, sai yanzu da akwai gwamnati. Ai Tinubu ka ci dubu sai ceto ne, haƙuri kawai za su.
Eh, ma'ana yanzu su waɗannan kana ganin an ƙyale su wajen fidda ɗan takara ma za su iya rushewa.
Za su rushe, saboda ko yanzu a cikinsu akwai rigingimun da muke tunani.
Kowa shi yake son ya yi takara, eh.
Kowa yana so ya yi takarar ne. Na farko Obi yana so ya yi, Kwankwaso ya yi deputyn shi, ko kuma shi El Rufai ya yi deputy, Obi ya yi. Kaga in a cikinsu ma faɗa za ta ɓalle.
To shi Atiku ina aka bar shi idan har?
To shi ka ya zama ɗan kallo a cikinsu muna ga. To abu ne dai wadda ka san in aka ce abu ne, gida ne.
Kamar ya gida ne?
Gida ne. Mu ni na gidanmu, abu za ka tambaye ni yanzu na maganan APC za mu. Amma
Eh, amma wai idan har suka kasa tsaye da ɗan takarar da suka watse, ai ku 'yan APC gaba ta kai ku.
Haka ne. Gaba ta kai mu, amma kuma duk yadda suka yi, mu fa muna nan kuma a shirye muke, kuma za mu kara da su, kuma za mu ci zaɓe insha Allah.
A Awal Gombe, sau da yawa a da kafin wannan wato hoɓɓasa ta taso na maganan ADC, akwai jam'iyyar matasa da ake ta magana cewa su ne za su karɓi ƙasa, har ana maganan su Bulama Bukarti, su Ɗan Bello, su wani Barista Abba Hikima, su wane ne, ana su IG Wala, ana ta haɗa matasa akan cewa za a shirya wata gagarumar jam'iyya. Duk yanzu ba wannan, kowa sai maganar ADC, ADC, ADC ake. Ina maganar matasa ta kwana?
To, Malam Umar, ina ga mun taɓa irin wani hira makamancin haka nan da ni da kai. Ba zan ƙara maimaita abin da na faɗa. Wato mu abin da aka cutar da mu matasa a ƙasar nan shine talauci.
An ƙaƙaba mana talauci.
Wato wayannan manyan kurayen sun ƙaƙaba mana talauci ne. Sun ƙi su ba mu dama. Take mu suke yi. Za ka zo ka ga mutum babban mutum ne, sanata ne ko gwamna ne, babu abin da ya iya. Matashi ne zai zauna ya tsara mai blueprint. Amma idan ya kai gaci, Ya yaron nan ya karkare ko a PA ko a dan wani abun da ƙyar zai ciyar da shi abinci. To idan kuma wato system ɗin da tunanin mutane an riga an canja shi, idan baka da kuɗi ba za ka yi takara ba. An riga an canja kwakwalen mutanen Najeriya cewa dole sai kana da kuɗi sannan kai takara. To mu ko matasa bamu da kuɗi.
To amma me zai sa ku canza wannan tunanin?
To ai ko mu duk kuma jin da za mu yi sosai, wato al'umma ɗin ba za ta karɓi ba. Malam Umar, ya kamata ka san wannan. Yanzu da ka je society kana ƙoƙarin ka faɗi muradunka, za a ce da me ya zo, me ya zo da shi, me ya kawo, me ya yi. To ai an gwada na san me ne ban da abin da zan bayar dama. Ka gane? Ban kawo transformer ba, ban kawo borehole ba, ban yi makaranta ba, ban ba da tallafi ba, ban ba da jari wa mata. To dama ai ban da shi, sai na zauna shiga office din zan samu. Ba ni da shi, to a gwada da mana a gani. To matasa, Malam Umar, kalubalen da suka samu kenan yasa duk kumajin da za a yi a taso a taso ba zai yiwu ba, saboda system ɗin Najeriya waɗannan korayen sun canja ideology da tunanin mutane cewa dole sai kana da kuɗi kai takara.
Ya riga
To mu ko bamu da kusisi.
Ibrahim Ladan.
Malam Umar.
Ana ganin wato wannan babbar matsala ce wanda Awwal ɗin da yake faɗa. Ana ganin sau da yawa su matasan aikinsu kawai shine wato dabar siyasa kawai, a basu ƙwayoyi lokacin zaɓe su abin nan, ko sun tura mota a bar su da hayaƙi. Ko da ma yanzu a ce yadda yake zargi dattawan za su koma gefe, kana jin matasan ma akwai masu ƙwari da hangen nesa wanda za su iya shiga cikin waɗannan kujeru, ɗan majalisar tarayya ne, sanata ne, har ma mu je maganar gwamna, akwai matasan da za su iya wannan?
Sosai ma kuwa, dama ne ba a ba wa matasan ba. So kuma da matasan mu yanzu shi yasa muke so mu yi makan mu faɗa, mu shiga a dama da mu. Sannan bari maka misali da ni ɗan Gombe ta Arewa, bari maka misali da Gombe ta Kudu. Akwai matashin da yake ƙoƙari wajen yin abubuwa, misali da bai taɓa riƙe political appointment ba.
Ba shi da wani office.
Ba shi da wani office, amma ko ɗan majalisan tarayya bai isa ya yi abin da yake yi ba a yanzu haka.
A duk yankin Gombe ta Kudu?
Kaf, zan iya ce maka kaf Gombe ma.
Ba ɗan majalisar da zai iya, ko ba wanda ma yake yi tunda ai
Babu wanda yake, kuma ba na tunanin za a samu mai ƙoƙarinsa yanzu nan kusa. Sakamakon shine idan ka duba, sakamakon in ka duba lafiya, ya ba da gudumawa foundation, ilimi, ayyuka.
Ma'ana yana da wata gidauniya da da yake tallafawa matasa.
Yana da wata gidauniya ne Tallafawa mutane bila adadin. Ban kar ma ka ce Gombe ta Kudu, kaf Gombe, 11 local governments, ba wanda baya taɓa gidauniyarsa.
Amma me yake yi wa matasan ɗaya?
Na farko, duk wanda yake da sha'awan karatu, ni na san gidauniyarsa tana sponsoring karatun mutane da dama, wadda ba kuma ya fito media ya faɗa ba ma, wasu kuma sun an sani. Sannan a asibiti, yana akwai asibitoci da yawa a wannan yankin da yake da folder da duk wani abun da ya gagara da ma wadda bai gagara ba na majinyata yana yi.
na majinyata.
Sannan akwai wasu ƙauyuka da yanzu haka maganan da nake gaya maka, su ba su san ma ana gwamnati ba sai dalilin shi, saboda borehole borehole da ya tona da abubuwa da yake musu na ci gaba.
So ayyukansa kana nufin sun binne ma na 'yan majalisan da suke?
Ai babu masu 'yan wadda suke system kam, saboda duk abun da yake yi yanzu, maganan da nake gaya maka, yadda ka san shi yake riƙe da gwamnati. Yanzu maganan da nake gaya maka, presently yana buɗe kamfani wanda zai kawo matasa a wannan yankin Billiri, Balanga. Za a kawo su, za a koya musu sana'a ne na gyaran mota, upgrade, fentin mota, wasu makanikai, wasu electrician, everything.
Idan ya ci zaɓe kenan koko?
Ko bai ci ba, yanzu maganan da nake gaya maka, kamfanin ma ya kusa zama ready. Kowane ƙauye a ciki zai ebo mutane a koya musu. In yaro ya koya, za a bashi certificate, za a bashi Abin da zai je ya buɗe nashi a wani waje. Kaga an taimake shi. In kuma karatu ne, Gombe State University, Kashere, duk zai sa mutane kuma zai biya musu. Kuma banda aiki da yake bayarwa, ya soja, police, immigration, ba inda bai sa yara ba.
So yana da hanyoyin da yake samar wa mutane ayyuka.
Babu ranar da za ka buɗe Facebook naka baka ga alherin da ya daga safe zuwa rana, babu 24 hours. Zai yi wuya ka hau Facebook baka ga ran da ya yi alheri ba a kwana 7 na cikin sati.
Bari in je ga Awal, kai ma ɗan jihar Gombe ne, kila tunda ana maganar ana ganin aikace-aikacensa a shi wannan Alfred
John Attajiri.
John Attajiri, Alfred John Attajiri a shafukan sada zumunta, watakila ba za ka rasa sanin sa ba. Ire-iren waɗannan matasa za su iya tsamar da kitse a wuta?
To, kamar maganar da na fara ka je ga shi Ibrahim, cewa ɗaya daga cikin abin da ke ba matasan cikas shine rashin abin da za su tsaya takara. To, tun da shi har ma ya samu abin da zai tsaya takara, har ma yakan yi musu alheri. To kaga ai wannan wai in ji Bature ce is a win-win situation. Abin da muke buƙata kenan.
Kawai sai mutanen yankin kawai su mara masa.
Matasa, tunda an samu matashi da yake wato irin waɗannan ƙoƙari, misali zai yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, so ya kamata a mara masa baya, tunda tun kafin ma bai samu ba. Kuma matashi ne, misali kamar yadda ya faɗa, da gaske ne muna ganin misali abin da yake faruwa a social media, tunda yanzu duniyar ta zama global village. Duk abin da yake faruwa musamman a yankinka, ko ka adding mutum a matsayin aboki a Facebook ko baka yi ba dai, duk abin da ake To a zahirin gaskiya mukan ga alherinsa.
za ka gani.
Shi Alfred muna ganin abubuwan da yake yi, ƙauyuka da yake shiga, kamar yadda ya faɗa, na ga wani ƙauyen da ya je ya yi borehole, na ga wani misali asibiti da yake biyan bill, yaran da yake biya wa kuɗin makaranta a yankinsu. Mukan gani a social media, mukan gani ana ɗaurawa. Misali yanzu idan muka je Gombe, misali ko ka ce ka je sallah ko wani Disamba, in kuka zauna a majalisu, misali, tunda za ka ji, tunda an zauna kuna da abokai 'yan Billiri, Kaltungo da Shongom, ko ina za ku zauna za ku hira, za ka ji suna faɗin misali irin alherin wane ya yi kaza. To mu kuma gaskiya mun gaji da bin waɗannan kurayen, tsoffin kuraye ne, babu abin da suka iya banda su ci jini, su ci nama su shanye jini. To mun gaji, mu muna buƙatar matasa. Muna son matasa, kuma a ba mu dama. To yaushe ne tunda ake cewa yara manyan gobe, gobe ta matasa, gobe ba har yanzu bata zo ba. Har yanzu waɗannan farkon mutanen nan fa suke yi, har yanzu ba a zo kanmu ba.
Muhammad Ladan, za a iya cewa kawo yanzu shi wannan Alfred Attajiri ya nuna sha'awarsa na tsayawa wannan takara, ko ko dai ku ne kuke sha'awar ya tsaya don watakila ya agaza wa mutanen yankinsa? Wane kuma mazaɓa ne nasa inda a Gombe ta Kudu ɗin?
Kalmai.
Wato Billiri Balanga.
Billiri Balanga. Mun masa sha'awa kuma in Allah ya yarda yana kan gaci. Kuma muna buƙatar sa ya zo. Don shi ne mutumin da ina gaya maka idan har ya karɓi kujerar reps na Billiri Balanga, in Allah ya yarda ina mai tabbatar maka sai wasu daga wasu state sun zo suna koyi da abin da yake yi. Saboda mutum ne ya cire kuɗinsa ma ya yi, bare kuma ya samu kujerar. Kuma abin da yake bani sha'awa ga shi, matashi ne. Kuma kowa nashi ne. Ba bambancin addini, baya ɗaukan maganan mutane, kuma babu wanda zai zo masa da matsala bai masa ba. 11 local governments ɗin nan babu inda alherinsa bai taɓa ba. Kuma wadda suke riƙe da kujerun ga su nan, wani ma ka kira shi ma ba za ka same shi ba. Ka neme shi ma da damuwarka ma ba za ka gan shi ba. Sannan shi Alfred, ina mai tabbatar maka yanzu haka in mutum yana da buƙatan ganinsa, akwai wajaje guda biyu zuwa uku da za ka je ka gan shi, ka faɗi damuwarka, kuma zai sa a maka a yadda abin yake. Sannan kuma wanda suke riƙe da kujera na wajen sun yi sun sauka, su kam wanda suke riƙe da kujeran da ba su son sauka, wannan ƙauyuka da ake magana ya je ya yi borehole ɗin nan, ina suke da mutanen garin? Sai lokacin kamfen ne suka san da su? Ka gane ko? So shine kiran da muke ga matasa.
Abu ne wanda su dinga gane irin wannan Abu.
su riƙa gano waɗanda suke kishin su.
Mutum bare zo ya riƙe kujerar ku shekara 4 ba abun da ya muku, sai an zo shekarar ƙarshen shekaran wai a'a, ya dinga bin ku da wani kuɗi ko wani abun da shinkafa ko taliya sauran shekaru duka da shi da 'ya'yansa sun fita sun je suna rayuwarsu ma ba su san halin da kuke ciki ba.
Amma sauran shekaru duk uku ko huɗu
Ka gane? Sannan kuma shi yana nan, ina mai tabbatar maka, irin Disamba 11 local government yana raba ma kayan abinci, irin azumi, irin sallah haka yana bin duk mutanen da wadda ni na sani da wadda ma ban sani.
Shi ɗan kasuwa ne kenan.
Ɗan kasuwa ne, yana business da dama, yana harkokinsa na kuɗi, yana kwangila. So mutum ne wanda abun hannunsa bai dame shi ba, yana karɓowa da dama, yana bayarwa da hagu.
Lallai, Aji Awal, muna maganar matasa wanda kuma in aka kwatanta matasan yau da na jiya, kamar yadda shi Ladan yake faɗin, shi wannan Alfred wanda matashi ne da ya san shi matashi ne kuma yake kishin matasa 'yan uwansa, yana taimako. Kamar wasu matasan ma ba su san cewa akwai mutanen da ke da haƙƙi a kansu ba, kawai sai su shantake su riƙa shaye-shaye da ba su ma yadda su ɗauki hanyar da za su gina kansu har su yi tunanin gina waɗansu ba, sai ku zo kuna ɗora alhaki akan dattawa sun ƙi kaza, sun ƙi kaza. Me yasa matasan ba za su tashi kamar yadda shi wannan
Gaskiya ne. Wato Malam Umar, akwai abubuwan da Turawa suka fi mu yasa ya zama su suna da tsari mai kyau. Wato shine guidance, wato a ɗaura yara tun daga farko, a ɗaura su aka bisa tsari mai kyau. Tsari tun da misali yara tun daga yana firamare, sakandare, jiniya, ya zamanto an ɗaura su akan wani tsari, an canja kwakwalwan cewa dole sai na yi kaza ko kuma sai na bautawa ne. A rashin tsari yana da kyau ya zamanto iyaye da kuma tun a makaranti ya zamanto an tsara yara, wato an shirya su, an shirya tunaninsu. Wannan shi ke bada dama a samu wato al'umma mai kyau da take da kumajin ta samu ci gaba. Ba lallai sai ta dogara da harkar siyasa ko ta dogara da harkar wani abu ba. Hatta shi kan shaye-shayen da kake faɗa, idan yaro ya tashi a cikin gidan mutunci, aka tsara shi, aka ba shi tarbiyya, ba zai yi shi ba, ba zai wannan shaye-shayen ba. To yaro kuma idan bai yi shaye-shaye ba, ya yi karatu, na tabbata zai iya samun abin da zai domin ya dogara da kansa, har ma ya fara tunanin me zai yi gobe don ya taimaki al'ummarsa. Wannan cikas ɗin da muke samu na rashin wato me ake cewa ne, ina so na ce guidance, me zan faɗa?
Wato kamar foundation.
Foundation da rashin samu da wannan tsari ne, da rashin tsara yara tun ana yarinta ko kuma tun ana lokacin makaranta, tun jiniya da secondary ɗin nan, yana ba da matsala sosai. To amma idan ka samu ɗaya biyu da suka yi fice, sai ka ga an samu nasara, kamar shi yadda wannan yake faɗa cewa ba ma ɗan siyasa ba da shi, ba halayen siyasa yake ba, amma saboda yana da wato yana jin cewa yana so ya taimaka, misali yana wasu abubuwa na taimako tun yanzu, to yana da wannan kishin cewa shi ma bari ya tsaya domin ya samu absolute dama da zai ci gaba da wannan taimakon. Misali kaga idan ya samu ofis, ya samu kujera, to yana da dama da kuma ƙarin samun ƙarfi na kuɗin shiga da zai irin waɗannan ayyukan. To lallai muna so mu ma wannan matasa mu samu wannan daman, kamar yadda ya faɗa cewa akwai wani kamfani da ya tsara domin ya kaga wannan tunani ne mai kyau. Yau idan yayi wannan kamfanin, mutane suka shigo, matasa bi ma'ana, tunda na tabbata kuma idan aka yi gwamnatin matasa, Malam Umar, ai matasan za a ɗibo. Za ka zo kai ɗan shekara 35 kana gwamna ne, ka je ka ɗauko ɗan shekara 60 ka ce ya zo maka, ba sai yi ba. Mu mata nan matasa za mu samu daman shiga. Haka zalika idan ɗan majalisa ne, idan sanata ne, in matashi ya samu ya shiga, mun tabbata matasa ne za su zo su rufa mai baya, su ma kuma su samu dama har mu samu kuɗaɗen shigan da za mu yi takara.
A ƙarshe, da waɗannan maganganu da kuke akan matasa, kun yi imanin cewa dai matasa za su iya idan aka ba su dama da lokaci, za su yi abin da dattawan suke yi ko ma fiye da haka?
Za su iya. Sosai ma. Kuma ka san wani abun sha'awa ne, Malam Umar? Yanzu kamar wannan bawan Allah da muke maganan shi, Honorable Alfred Attajiri John, shi tabbacin ka gane cewa kishin matasa ne a jikin shi, ire-irenmu wadda ya gina su, akwai yaronsa guda ɗaya wadda na sani, babban yaronsa, amincaccen shi, PhD Donijir. Shi kaɗai idan ka same shi zai yi abun da Baka tunani in ka zo da matsala, ko shi ka samu zai yi, ba ma sai ka je kan Alfred ba.
So matasan suna da yawa wanda
Suna da yawa wadda yanzu a maganar da nake gaya maka, ko Alfred baya nan, Duni ya ishi kowa a wannan yankin. Duni zai yi duk abun da Alfred zai yi, ba na kokonto. Kuma dama ne da shi Alfred ya ba ma shi wannan Duni Jir ɗin har ya kai ga wannan gaba. Inda bai jawo shi ba, ina za a samu haka? Kuma shi Dunin, duk abun da ka ga yayi, duk abun da ka ga yayi, abu ne wanda ko Alfred ya sani ko bai sani ba, zai yi shi. Saboda me? Idan Alfred bai goya shi ba, zai samu wannan daman yayi ne? Kaga matasa an ci gaba. Yanzu yau inda ba son matasa a tattare da shi, ba zai yi haka ba, kuma ba zai jawo matasa ba. Duk inda ka gan shi da matasa yake tare, yana jan su a jiki, yana nuna musu fa'idan a yi.
Amma wata ƙalubale da take gaban ire-iren waɗannan matasa, sau da yawa ana ganin cewa masu riƙe da mukamai, musamman gwamnoni, ba su cika duba irin waɗannan 'yan takara da suka dace don su ba su takara ba. Me ƙwarin gwiwanka na cewa gwamnan Gombe zai iya zaƙulo, ko ita jam'iyyar APC ta jihar Gombe za ta iya gano alhairan irin wannan Alfred da za ta zaƙulo ta ba su takara?
Kamar yanzu misali zan maka, duk wanda yake cikin jihar Gombe ya san alherin Alfred John.
Har da shi gwamna?
Har shi gwamna, ina mai tabbatar maka. Kuma muna sa ran gwamna zai ba shi takara, saboda shi kaɗai ne za mu ba. Bari maka misali da yanzu haka, ban san gaibu ba, duk 'yan takarar jihar Gombe babu mai garantin cin zaɓen Alfred in yau aka tsaye da shi da takara.
Inda zai samu Takara. Ya mafi wanda yake kai kenan.
Ai wanda yake kai ba a maganan shi ma, saboda wannan ƙauyuka da aka je aka musu borehole, ba ruwa, ba wasu abubuwa na wuta da sauransu.
Ba san ma da wakilci ba.
Duk ba su san da wakilci ba. Ina yake da? Yanzu sun san da Alfred John Attajiri, kuma suna kuka, suna mubaya, suna fitowa kan titi da billboard, suna a ba a taimake su a ba Alfred John Attajiri takara.
A yanzu haka.
A takara a yanzu haka. Yau Alfred Attajiri ya ce ba zai yi takara ba, kotu za mu kai shi, don ya zama masa wajibi, ya zama masa dole, saboda abin da muke buƙata kenan mu matasa.
To sai mu yi fatan Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya sa gwamna ya shiga cikin wannan lamari domin a yi wa al'umma wannan yanki abin da ya kamata.
Amin.
Muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bamu. Saboda ƙurewar lokaci, a nan zamu dasa aya. Masu kallon mu duka duka, a nan zamu dasa aya. A madadin bakin namu, Comrade Awal Gombe, a matashin ɗan siyasa daga ɓangaren adawa, da kuma Ibrahim Muhammad Ladan, wanda shi kuma matashin ɗan siyasa ne a ɓangaren jam'iyyar APC. Duka dai matasa ne daga jihar Gombe da suke nan a birnin Abuja. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wato sashen gudanarwa na Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M. Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ya ce malam.